للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da binmu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, muna zama ne da manyan shehunnai ko muna yin nazari da tadabburi a cikin ayoyin Alkur'ani, wanda kamar yadda aka sani muna tare da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da kuma Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, sai ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda in ba a manta ba muna cikin shafi na 21 wanda a cikin Suratul Baqara muke, kuma mun tsaya a ƙarshen aya ta 134. Yau za mu tashi daga kan aya ta 135 a shafi na 21 a ƙur'ani bugun Misra, wanda wannan shafi ya fara da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Wa qalu, su Ahlul kitabi kenan, suka ce kunu hudan, Yahudawa suka ce da musulmi ku zama Yahudawa, au nasara, su kuma nasara suka ce da musulmi ku zama Kirista ko ku zama nasara, tahtadu shine zai sa ku shirya. To Ubangiji ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka gaya musu, bal millata Ibrahim hanifan, za mu bi addinin Annabi Ibrahim ne, wanda addini ne miƙaƙƙe kuma addini ne wanda ikarkata ibar kowane addini yana kan tauhidi. Wama kana minal mushrikin, kuma bai zamo daga cikin mushrikai ba. Ƙulu, ku ce amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wama unzila ilaina, ko mu mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wato mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kenan. Wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, ko mun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub wal asbat, da kuma jikokin Annabi Yaqub wanda cikinsu akwai annabawa. Wama utiya Musa, da kuma abin da aka ba Annabi Musa wa Isa da Annabi Isa. Wama utiyan nabiyuna min rabbihim, da duk abin da aka ba wa annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rabe tsakanin wani daga cikinsu. Watan imaninmu imani ne wanda ya game imani da dukkanin annabawa da manzannin da Allah ya aiko. Wa nahnu lahu muslimun, mu kuma masu miƙa wuya ne ga Allah. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan Yahudu da Nasara suka yi imani irin imanin da kuka yi, ko suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to haƙiƙa sun shirya. Wa in tawallau, idan suka juya baya ba su yi imani ba irin naku, fa innama hum fi shiqaq, to haƙiƙa suna cikin saɓani. Fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai maka maganinsu, wato zai taimake ka akan su. Wa huwa samiul alim, Allah shi mai ji ne ko masani. Sibghatallah, ku lizimci addinin Allah.
Waman ahsanu min Allahi sibgha, babu wanda ya fi Allah iya rini. An yi amfani da kalmar sibgha domin duk wanda ya shiga cikin addini na musulunci zaka ga watan kamar ya shiga cikin wani, watan ya tire ne, ya zama musulmi wanda yake kan tauhidi. Wa nahnu lahu abidun, mu masu bauta ne gare shi. Ƙulce ne da su, qul atuhajjuna na fillahi, yanzu kuna jayayya da mu ne cikin sha'anin addinin Allah, wa huwa rabbuna, alhali shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinkum, walana a'maluna, aikin da muka yi na kirki mu ne za mu samu ladansa, wala kuma a'malukum, kuma aikin da kuka yi kuma wanda ike koda ba na kirki ba ne, ku ne za ku ɗauki laifin ayyukanku, watan aikinku naku ne, namu ma namu ne. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu masu tsantsance ibada ne ga Allah. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara. Kuna cewa lalle Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Yaqub da kuma jikokin Annabi Yaqub dukkaninsu Yahudawa ne ko kuma Kirista. Qul a antum a'lamu amillah, ce ne da su ku kuka fi Allah sani ko ku Allah ne ya fi ku sani? Tunda shi dai Allah ya faɗi matsayinsu, ya ce suna kan addinin musulunci. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, babu wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya ɓoye wata shaida da yake da ita daga wajen Allah. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba marabkani ba ne gabaran abin da kuke aikatawa. Tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ce wacce ta riga ta gabata, abin da ta yi na kirki ladanta ya tabbata. Laha ma kasabat, kuma duk abin da ta tsorurta shi ma nata ne, wala kuma ma kasabtum, abin da kuma kuka tsorurta shi ma naku ne. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a yi muku tambaya ba akan abin da suka kasance suna aikatawa. To wannan shine a dunkule ma'anar wannan ayoyi wanda suka zo a cikin wannan shafi, wanda kamar yadda muka gani an fara shi da wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Wannan da yawa daga cikin malamai sun ce akwai dalilin da isa haka ta faru. Wannan akwai da'awa da Yahudawa suke yi, akwai da'awa da Kirista suke yi, wanda suke ganin duk wanda baya kan addininsu to baya kan daidai. To shine anan Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar wannan kiraye-kirayen nasu ba zai samu mahalli ba, ba zai samu gurbi ba. Wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za ta tabbata ne, za kuma ta zauna a kan milla ta Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim bai zamo daga cikin mushrikai ba. Wannan yana nuna wanda ke kan Yahudanci ko ike kan Nasaranci dukkaninsu suna shirka da Allah, tun daga shi Allah ya kore wa Annabi Ibrahim wannan siffa. Sannan wala Allah ba zai rasa nasaba da cewar Yahudu suna girmama Annabi Ibrahim, Nasara suna girmama Annabi Ibrahim, Musulmi suna girmama Annabi Ibrahim. Kuma kowa daga cikin waɗannan mabiya addinai guda uku babu wanda yake inkari ko yake musun cewar addinin Annabi Ibrahim shine addini na gaskiya. To in haka ne, me yasa ba za a zo a taru a haɗu akan addinin Annabi Ibrahim ba? Kowa iban nasa. Musulmi mu ya zamanto daman mu ne asali, muna kan addinin musulunci. Kamar wannan aya tana nuna akwai gayyata da kuma kira ga dukkanin al'ummomi su zo su bi addinin musulunci. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu duba mu nazari a cikin wannan ayoyin. Ina ga za mu fara da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya sake duba mana abin da ya zo a cikin wannan shafi.
Alhamdulillah, mun gode Doctor. Muka duba wannan shafi mai ayoyi guda 7, za mu ga saƙonnin da yake ɗauke da shi tun wanda muka baro ne a cikin Suratul Fatiha, cewa addinai sun kasu huɗu a duniya. Duk inda za ka yi addini dole ka faɗo cikin ɗaya guda huɗun nan. Baka da na biyar, baka da na shida, ko baka da ƙasa da huɗun nan. Kuma huɗun nan ba za su haɗu ba, sai dai kawai mutum ya zaɓa ya guda ɗaya. Na farko shine Addinin Yahudu, na biyu addinin Nasara, na uku addinin Musulunci, sannan kuma na huɗu addinin Maguzanci. Waɗannan su ne addinai guda huɗu waɗanda ba za ka iya haɗa su ba ko ba za ka iya barinsu ba. In ka bar su gaba ɗaya sai dai ka zama kuma mulhidi, in kuma ka yi su gaba ɗaya ka zama mushiriki, ko biyu kai daga ciki ko uku daga ciki ka zama mushiriki. Dole sai dai kai guda ɗaya, shine addinin Annabi Ibrahim. Sannan abu na biyu, in an ce addini abu huɗu ne a ciki. Akwai aƙida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq. A addinin Yahuda akwai waɗannan uku. Akwai ɓangaren janibin aƙida, akwai janibin yadda suke ibada, akwai janibin yadda suke mu'amala, akwai janibin yadda suke mu'amalanta juna a halayyarsu. Haka na a musulunci ma akwai aƙida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq. A nasaranci ma akwai aƙida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq. Haka a maguzanci. To idan mutum yana son ya yi musulunci irin wanda Allah ta'ala ya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, dole ya tantance aƙidarsa ta dace da irin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda duka annabawa haka suke ciki. A ɓangaren ibada ne an ce akwai ittihadul tauhid da kuma ikhtilafu shara'i. Annabawa sun haɗu akan tauhidi, sun haɗu akan imani da ranar lahira, sannan sun bambanta a wasu lokuta a shari'u. Kullum ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sannan haka nan kuma nasara. To a nan wannan shafin gaba ɗaya in muka lura za mu ga yana jan hankalinmu ne akan cewa lalle mu tsaya akan addinin Annabi Ibrahim. Kowane suna za a kira mu da shi, kowace dabara za a kira mu. Sannan abu na biyu shine Allah ya ce sun ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Yahudu suna kira mu zuwa ga Yahudanci bil qauli ko bil fi'il. Wata ran faɗa za su yi da baki, wata rana kuma wani makirci za su kulla da maƙarƙashiya da tsungwela, sai dai ka ji kana zagonyewa a aƙidarka, kana zagonyewa a ibadarka, kana zagonyewa a mu'amalarka, kana zagonyewa a halayenka, sai ka ji ka faɗa kawai cikin Yahudanci. Haka nan kuma nasara, wasu lokutan da baki za su faɗa bilisanil hal ko bilisanil maqal, ko su kira ka aikace ko su kira ka da wayo cewa zama ba Yahudi, ma'ana ka zama ba nasare ta hanyar ka ƙudire aƙidar ko ka yadda da aƙidar. Shi za ga a cikin nawaqidul Islam suke cewa adamu takfiril kafirin aw tashihi mazhabahum, ko rashin kafirta kafirai ko kuma inganta mazhabarsu, ko ka ɗauka duk wanda yake wani addini daidai yake yi ko da kai baka yi, wannan hatsari gare shi. Dole ka ɗauka naka shine daidai, shine gaskiya, ragowan duk ba gaskiya ba ne. A tafi a haka. Bai hana kai mu'amala da wanda kake itikadin addininsa ba gaskiya ba ne, kuma bai hana ka kira shi zuwa ga addininka ba. Amma yanzu wani kira da ake yi so ake a nuna mana cewa ko da kana musulunci to fa wanda yake yahudanci daidai yake, ko kana musulunci wanda yake nasara daidai yake. Shi yasa zaka ga ake ta ƙoƙarin yin wasu abubuwa guda uku wanda na ƙarshen ya fi hatsari. Na farko akwai at-tasamuh, tasamuhu dini. To wannan sassautawa akwai, mu ba mu san sassautawa ba, mun san mu'amala ma a gairin musulmi. Ya zan yi mu'amala da wanda aƙida mu ba ɗaya ba, ibada mu ba ɗaya ba, halayen mu ba ɗaya ba, ɗabi'a mu ba ɗaya ba, ya zan yi mu'amala da shi? Musulunci ya kawo hatta kai ga aure yana iya shiga tsakanin wanda aƙida suka bambanta. Mutum zai iya auren ba Yahudiya, zai iya auren ba Nasariya, zai iya kasuwanci da shi, zai iya mu'amala da shi, zai iya makota da shi, zai iya haifar ɗa ya zama ba Yahudi, zai iya haifar shi kuma ba Yahudi zai iya haifarsa. Mu'amala ta iya shiga ta nasaba, ta auratayya za ta iya shiga, ta kasuwanci, ta makotaka, ta dubiya, ta farin ciki da baƙin ciki, duk wannan kana iya taya mutum. Amma fa soyayyarka ta zuciya da ƙudircewa ka cewa addinin musulunci shine gaskiya, wannan kakka yadda a taɓa maka ita, kakka yadda wannan ta taɓu. Yasa can muka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Menene? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya gargaɗi iyaye cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, kowa aka haifa musulmi ake haihuwarsa. Inna ma yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunasranihi abawahu. Masu yahudantar da shi ko su maguzantar da shi ko su nasarantar da shi shine wato ainihin iyayensa. To ta ina mutum yake ɗaukan yahudanci daga iyayensa, ko ya ɗauki nasaranci daga iyayensa, ko ya ɗauki maguzanci daga iyayensa? To abubuwa kaɗan kaɗan suke tahowa, ba za ka gansu ba wasu sai sun maka illa. Sai kawai ka zo ka tara gidanka ana yahudanci, Wasu ɗabi'un Yahudawa ko wasu halayen Yahudawa ko ta ibada ta Yahudawa ko ta mu'amala ta Yahudawa, sai kawai kaga ta shiga jikin yara da mata ana ta yi. To insha Allah yanzu za mu koma ɓangaren Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail don mu ƙara jin bayani dai akan wannan shafi da muke bayani akai.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ya saka da alheri malamai, kuma Allah ya fahimtar da mu. Wato cikin wannan ayar ta farko wanda Dr. Zifi ya karanta kuma a ƙara haske a kai, kunu hudan aw nasara. Wato wannan yake tabbatar mana kamar yadda malamai suke bayani kan cewa ashe wato suna da title da waɗansu abubuwa da mutum komai kyansa da daɗinsa da kuma nuna cewa kamar an dangantu zuwa ga waɗansu, in dai bai dace da abin da Allah ya ce wato wannan shirme ne. Tunda Hud, inna hudna ilaik ne, abu ne mai kyau. Sannan nasara man ansari ila Allah suka dangantu zuwa abu ne mai kyau. To amma da yake ba su tsaya akan waɗannan abubuwan ba, sai ya zamanto dangantuwar mutum ga abin da ya zamanto shi'ar ne, wato wani title ne da waye, wannan ba zai amfanar da shi ba. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya tashi yin bayani sai ya ce millatu Ibrahim, bai ce Annabi Ibrahim na gaba ɗaya ba. Balle a ce misali yanzu za mu iya ɗaukar mu ce akwai Ibrahimiyya ko wani abu. A'a, milla, ita kuma milla wasiya Allah yi wa annabawa kafin Annabi Ibrahim ya yi wa annabi Nuhu. Wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu. Yawan fa ana addinin Allah wanda millatu Ibrahim din kenan, wasiyar Allah ce. Saboda haka Annabi Ibrahim ya riƙe wannan wasiyar tunda an gaya mana a baya cewa ya cika. Idh ibtala Ibrahim kuma wa Ibrahim alladhi waffa, ya cika wannan. To saboda haka tunda ya cika shine abun koyi a irin yanda ya bi wannan addini. Saboda haka shi kenan, wato mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu bi addinin ba mu bi shi'ar ba. Saboda haka yanda shi'ar za su yi ta fitowa, mu mu ne kaza, mu mu ne kaza, mu mu ne kaza, wannan ba shi wani muhimmi rukun. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa hanifan da ake sifanta Annabi Ibrahim yawanci idan ya zo ake sifanta shi, yace akwai abubuwa guda biyu. Yace koyaushe in aka ambace shi da hanif, abubuwa guda biyu wato mutum zai kawo. Na farko, Annabi Ibrahim albara'a min shirk wa khulusul ibada lillah. Wannan abu na farko kenan. Duk abin da ya danganci shirka Annabi Ibrahim ya yi nesa da shi. Tsantsan ta addini ga Allah subhanahu wata'ala Annabi Ibrahim ya. To sai kuma na biyu wanda shine wato nisantar abin da ba a ce yayi ba, Annabi Ibrahim baya yi. An ce yayi zai yi, an ce bari zai yi. Waɗannan kuma su ne gaba ɗaya ansa ga waɗannan Hud da Nasara, inda Yahudawa Nasara sun yi shirka da Allah subhanahu wata'ala, ba su yi ikhlasi gare shi ba, sun haɗa shi da wani a cikin bauta. Su kuma Yahudawa sun kirkiri abin da ba a ce su yi ba. Saboda haka Annabi Ibrahim baya tare da su. Saboda haka mu ma musulmi, abin da ya danganci shirka da abin da ya danganci bid'a, kirkire-kirkire addini, wannan ba layin mu ba ne. Kuma dole mu zamanto in muna son mu bi addinin Annabi Ibrahim wanda a kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, to mu ma za mu hau kan wannan. Aya ta gaba wannan sai malamai suke cewa kamar yabo ne da kuma wato nuna girma da darajar wannan al'umma da aka ce qulu amanna billahi, cewa mun yi imani da Allah, sannan mun yi imani da duk waɗannan abubuwan. Ba wanda zai iya samun wannan darajar sai mu musulmi. Mun yi imani da farko tun daga Annabi Ibrahim din har izuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kaɗai muke da wannan falalar. Saboda haka mu ne wanda ya kamata a yi koyi da mu. Saboda wanda ya ɗau Yahudanci wani ɓangare ya ɗauka inda a ce akan gaskiya suke, wanda ya ɗau Nasara wani ɓangare ya ɗauka inda a ce gaskiya ne. To ballantana ya gurɓata. To sai ya zamanto al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa, ya ce wannan yabo ne ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu kamanninsu, babu kamar su. Saboda haka duk wanda ya zamanto yake son ya sufantu da abin da ya samu daraja, to wannan shine ya kamata ya zamanto ya sufantu da irin wannan sifa ta musulmi.
Za ka ga ƙarshen ayoyin da suke zuwa a cikin wannan shafin, wa nahnu lahu muslimun, wa nahnu lahu abidun, wa nahnu lahu mukhlisun. Kaga kamar wasu matakai ne ake lissafowa. Matakin farko na zama musulmi ɗin, in mutum ya zama musulmi ta hanyar yin kalmar shahada, Shi kaɗai ba zai iya sawa i samu dukkanin abin da ake so a samu ba, sai kuma ibada ta shigo. Watan al-istislam sannan al'amal shine maganar wa nahnu lahu abidun wa nahnu lahu muslimun. Kenan musuluncin mutum ba zai zama cikakken musulunci ba idan babu aiki. Ko da yaushe abin da ake so, wato bayan imani sai kuma a ga alamar imanin a tattare da mutum. Al'imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al'amal, aikin mutum ya zo ya nuna. To sannan da musulunci da aikin shi kuma baya zama mai amfani idan ba a samu ikhlasul amal ba. Wannan jigo ne a cikin addini. Ya zamanto babu shirka. Duk wani abu wanda sunansa shirka babba mutum ya yi nisa da shi bayan ya yi kalmar shahada. Sannan kuma idan an zo wajen aikin da Allah ya yi umarni da shi, ayyukan da Allah ya yi umarni da shi suna da yawa. To iza an samu kuma ikhlasul amal lillah, ya zamanto aikin da za a yi Allah ake yi wa wannan aikin, ba a shigo da wani Allah a cikin aikin da ake yi wa Allah ba. Kuma wannan muhimmin abu ne a cikin rayuwa ta musulmi. Idan ya zamanto mutum ya tara ayyuka masu yawa masu kyau amma kuma babu ikhlasi a cikinsu, to sai kaga ayyukan ba su yi masa amfani ba a nan duniya. Ba ta iya a nan duniya su yi mutum amfani, watakila za a yaba masa, za a ce yana yi, za a ce ya iya, amma kuma in an je wanda zai ba da ladan shi ba zai bayar ba. Shi sa malamai da suke magana akan ikhlasi suna cewa watan aikin mutum baya zama aiki ne na ikhlasi sai ya zamanto ya haɗa abubuwa guda biyu. Ya zamanto akwai istiwa'u dhammi wal madah. Aikin da kake yi, yaban da ake maka ba zai sa ka daina ba ko kuma ka ƙara. Zargin da ake maka ba zai sa ka daina ba ko kuma ka ƙara. Shi yasa suke cewa daga cikin maganganun da ake danganta Fudail ibn Iyad yana magana akan cewar idan ka bar aiki saboda mutane, kamar ka yi wani nau'i ne na shirka. Idan kuma ka yi aiki don mutane, ka yi wani nau'i na riya. Wannan shi ne zai nuna mana akwai bambanci tsakanin riya da shirka, duk da dukkaninsu akan ce da su shirka, sai dai ka ce waccan babbar shirka ce, wannan kuma ƙarama ce daga cikin shirkar da bayi suke yi. Sannan akwai wata magana da malamai suke cewa aikin mutum yakan zamanto aiki ne akwai ikhlasi a cikinsa idan ya zamanto yadda ike ɓoye mummunan aikinsa haka kuma ike ɓoye aikin alherinsa. To wannan sun ce yana daga cikin alamu da suke nuna ikhlasi a cikin aiki. Ai duk wanda zai yi aikin da ba daidai ba, aikin da Allah baya so, aikin da ba a sa shi ba, aikin da za a yi fushi da shi, ɓoyewa yake yi. Idan ka ga mutum mummunan aikinsa ya bayyana, sai dai bisa kuskure, sai dai ya zama daga cikin mutanen da ake cewa sun gama fitsare kafarsu, wanda su ne ba sa jin kunyar mutane sannan kuma ba sa jin kunyar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Kuma wanda ya zamanto haka, to dukkanin alama ta lalacewa da alama ta rashin rabo ta tabbata gare shi. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan kullu ummati mu'afan illa al-mujahiri, wato kowa zai iya zama cikin aminci, zai iya zama cikin zaman lafiya, zai iya zama cikin rashin haɗari in ya zamanto baya bayyana mummunan aikinsa. Sannan daga cikin abin da za mu ƙara ɗauka a cikin wannan shafin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce ƙul atuhajjuna na fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Wannan kaga kira ne da umarni ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewar waɗannan mutanen da suke wata magana wacce ba su da ilimi a kanta, musamman al'amarin addini, kana jayayya cikin abin da baka da ilimi a kansa. Wannan daga cikin fiƙihun da za mu ɗauka a nan, duk lokacin da mutum zai yi magana akan addini, ya zamanto ina da masaniya akan addini ɗin. Duk sanda mutum zai yi magana akan wani ilimi, to ya zamanto ina da sani akan wannan ilimin. Kuma maganar da tafi kowace magana muni wacce mutum zai yi ta zama abin zargi, babu kamar maganar da mutum ya yi ta akan addini alhali bai san addinin ba. Kuma wannan za ka ga yana faruwa yanzu da yawa. Mutum zai zo ina bayani Kuma akwai wata gaba da itarar wacce tana buƙatar masana addini su yi magana a kanta, sai ce duk da dai ni ba malami ba ne, ban san addini ba, amma abu kaza. Wanda ya kamata i barwa masana wannan ɓangaren su yi magana akan abin da suka iya. Kuma ba sharaɗi ba ne a ce an kana yin wani bayani a ce komai ka iya kuma komai ka sani. Duk lokacin da mutum ya ce ya iya komai, ya san komai, to lallai zai zo da abin da zai zama wani lokacin abin dariya, zai zo da abin da zai zama abin haushi, zai zo da abin da zai zama masa matsala a rayuwarsa ta duniya, kuma zai zo da abin da zai zama masa matsala a rayuwarsa ta lahira. Ina ganin Sheikh.
To alhamdulillah. Akwai wani guri mai mahimmanci, musamman yana da alaƙa da irin rayuwar da muke yanzu. Shine inda Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Waɗannan abubuwa guda biyu, da shiriya da kuma saɓani, an gina su ne akan mithliya. Fa in amanu bi mithli, al-mithl shi suke kira isbatu shay'i li shay'i musawiyan lahu min kulli jihat, ko mushabahatu shay'i li shay'i musawiyan lahu min kulli jihat. Wato Allah ta'ala ba zai karɓi addinin mutum ba sai yayi daidai da irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yasa ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi. Al-Imam Suyuti yana ga wannan baɗin kamar sila ce. Fa in amanu mithla ma amantum bihi, ma'ana in sun yi imani kwatankwacin irin imaninku. A sha ɓangaren addini, kamar yadda doktor ya gaya mana, dole ne mutum sai ya cire abu biyu, sai ya cire shirka, sai ya cire bid'a. Shirka shine a haɗa wasu addinai biyu ko haɗa abin bauta biyu, addinin ya zama guda biyu ko abin bautan ya zama biyu. Yasa suka ce musulunci an gina shi akan kalma biyu, kalimatu tauhid da tauhidul kalima. Kalimatu tauhid da tauhidul kalima, ma'ana ya zama ma'abud ɗin guda ɗaya, sannan abidun ɗin su ma guda ɗaya. Ma'ana masu bautar su dunkule su zama ɗaya, abinda za su bauta shi ma ya zama guda ɗaya. To amma in aka ce kuma abin bauta ɗaya ne amma masu bautan sun rarraba, to akwai wata matsala da ta faru. Matsalar nan kuwa Sheikhul Islam ya kata cewa ba ta wuce abubuwa guda uku. Na farko shine ƙillatul ilimi ko ƙillatul fahmi ko su'ul qasdi. Duk da kaga saɓani ya faru a cikin al'umma, to ko dai saɓanin nan an gina shi ne akan ƙillatul ilimi, ma'ana wanda ya sani ne da wanda bai sani ba. Kai ka san abu, wanda bai sani ba sai ya jayayya da kai. Kaga wannan saɓanin yana da sauƙin warwarewa, shine shi da bai sanin ba ya je ya sani, shikenan an kau. Wani saɓanin kuma duk abin guda biyu daidai ne, kamar abin da ya faru na kira Qur'ani ɗin nan lokacin da Sayyidina Umar ya ci kwalar wani sahabi ya kashi gaba Annabi, sai yake cewa ai duk ɗaya ne, wanda kai ɗaya ne, wanda ya ɗaya ne. Kaga kawai ana faɗar bayani sai aka ware wannan matsalar. Sannan akwai kuma saɓani tsakanin wanda yake su'ul qasdi, wani ya zo da mummunan abu, wani yana da kyakkyawa. To shi wannan saɓani shi yafi yawa a cikin jama'a, ba wancan na farkon ba. Saɓanin da wani yana kan son zuciya, wani yana kan daidai. Kai ba za ka saki daidanka saboda son zuciya wani ba, shi ko ba zai saki son zuciyarsa ya hau kan daidai ba. To wannan saɓanin shi yake zama al'umma ta zama kashi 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 har gida 73, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Yadda zaka gane addinin ka mai kyau ne, mai inganci ne, daidai ne, shine ka dinga auna shi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai da sahabbansa. Yasa za mu ga ma ai malamai suka ce addini ana cirarsa ne daga abu uku: qaulun nabi, fi'lun nabi, taqrirun nabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, saboda an san ba zai yi abin da ya saba ma Qur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi, ba zai ce ayi abin da ya saba ma Qur'ani ba. An yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a gabansa ya tabbatar, ba zai tabbatar da an yi abin da ya saba musulunci Annabi ya tabbatar ba. Saboda haka sai ya zama wannan shine macira addini. To shi yasa sai ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Shine jawabu shart. In dai sun yi imani irin naku sun shiryu, ma'ana mafhumul mukhalafa, idan ba su yi imani irin naku ba to fa ba su shiryu ba. Sai ce kuma in tawallau, mene ma'anan tawallau? An imani bi mithli ma amantu, in suka kauda kai daga irin abin da kuka imani da shi, to fa inna ma hum fi shiqaq. Yanzu wannan shiqaq din shi yake damu, an rarrabu gida gida, an rarrabu kashi kashi, an zama ƙungiya ƙungiya, an zama ɗariƙa ɗariƙa, an zama gida gida, an zama ɓangare ɓangare. Kulli hizbi ma ladaihim farihun. Kuma Allah zai ta'ala zai ga mana a can gaba a shafi na gaba cewa fa ba za su yi imani da irin abin da kai imani da shi ba, ba za su bi naka ba, kai ma ba za ka bi nasu ba.
Ba za su yarda da kai ba, kai ba za ka yarda da su ba. Ka gani? Wala in ataita allazina utul kitaba kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Sannan wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa sannan wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. To saboda haka wannan shine wato muhimmancin wato mutum ya dinga kwatanta aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa da kwatankwacin irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai wato da sahabbansa. Wannan shine ma'auni, shine mudin awo da mutum zai gane wato ainihin yana kan shirya. Sannan sai na ƙarshe, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabat. Ba Allah ba zai kama ka da addinin wani ba, kai ma ba zai kama ka da na wani ba. Kowa aikinsa Allah zai kama shi da shi. Kasancewan iyaye sun yi daidai ba yana nufin 'ya'ya su zo su fake da daidan iyayensu. Ba za ka fake da daidan wani ba, haka wani ko ba zai fake da kuskuren wani ba. Dan uba ya yi kuskure ba za a ɗora ma 'ya'yansa ba, kuma dan 'ya'ya sun yi daidai ba za a ɗora ma iyayensu ba. Kamar idan iyaye suka yi daidai amma ba za a ɗora. Amma fa akwai sharaɗi guda biyu a nan. Sharaɗin idan sun sunnanta,
Ba daidai ba.
in suka sunnanta ba daidai ba, suka yi wasiya a yi ba daidai ba. Kamar yadda mun ga Annabi Ibrahim ai ya fita da shi da Annabi Yaqub cewa sun gaya wa 'ya'yansu cewa kar ku canza addini. Saboda haka yanzu Yahudanci da ake da Nasaranci babu laifi, babu alhakin waɗancan iyaye don sun wa 'ya'yansu wasiya cewa kar ku sauka daga kai. Hakanan kuma idan mutum ya san ya yi wasiya a yi ɓarna ko a yi ba daidai ba, sai kuma aka zo aka gada, to kada ya ɗauka cewa ya san za a yi ba daidai ɗin ba, ko kuma shi ya sunnanta ba daidai ɗin ba, ko ya kira zuwa ga ba daidan ba, to fa kai ya ɗauka wannan aya za ta amfane shi. Kasancewan man sanna fil Islami sunnatan hasana ko sunnatan sayyi'a, za a dinga bin sa da waɗannan abubuwa. Zaka wannan aya ta yi istisna'in abin da mutum ya sunnanta ya yi wasiya a yi mummuna, da kuma abin da mutum ya sunnanta ya yi wasiya a yi kyakkyawa, lada ko alhaki zai bi shi gwargwadon wannan. Da haka wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a kama ku ko ba za a tambaye ku akan abin da wani ya ba. Kowa da littafinsa, kowa da ɓangarensa, kowa da abin da Allah ta'ala zai kama shi da shi. Da haka a taƙaice wannan shafi wato raddi ne ga Yahudu da Nasara da Maguzawa, cewa Allah bai yarda da kowane addini ba sai addinin Musulunci. Ka dangana kanka ga Musulunci, a kansa za ka rayu, a kansa za ka mutu, a kansa za a yi maka hisabi.
Wato inda Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yabi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an yi imani da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai. To Sheikh Salih Al-Uthaymin Allah ya marhama yake bayani ya ce fa in tawallau, wani ba ga idan suka ƙi yin imani kenan da irin wannan abu, wani ba sai aka yi amfani da tawalla ya juya da baya. Ashe kenan riko da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine taqaddumiya, shine ci gaba. Duk wanda ya zamanto ya ƙi wato riko da addinin manzon Allah shine raji'iyya. Kaza yanzu za a ce wa mutum ai dan koma baya ne, dan waye, har yanzu yan da ne.
Ka riƙe musulunci, ba sa son ci gaba.
To ashe wanda ba sa son ci gaba su ne waɗanda suka zamanto sun juya da baya daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kenan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya yake. Addinin manzon Allah daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da zai tare shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baitu baitu wa barin wala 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 madar, sai wannan addini ya shiga. To wanda ya ce zai koma, wato kamar ka iya cewa misali wato ambaliyar wannan addinin, mun yi amfani da tsofan misali yana tahowa, in ka ce za ka yi to kai ne igiyar ruwan zai zamanto ka yi baya. To sannan abu na biyu, wanda ya zamanto ya rinu da rinin Allah, wanda shine addinin Allah, misali mutum ya riko da addinin Allah kamar yadda Dakta yake faɗa, za a gani alamarsa. Babu yadda za a yi mutum ya riko da addini kuma a ce babu alama, babu waɗannan. To wannan kamar rini ne ya rinu da wannan addinin. To idan mutum ya rinu, to kaga duk inda ka shiga za a ce ai wannan rini kaza ne, wannan rini kaza ne, wannan rini kaza ne, yawwa.
Kala kaza ne, ga tambari na a jikin mutum.
To mutum tsoron kar wani abu ya same shi, Ubangiji sai ya ɗauka mana alkawari ya ce fa sayakfikahumullah. In dai ka yi riko da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, wato ya zamanto ya rayu a kai da shi da sahabbansa radiyallahu ta'ala anhum, sannan aka ga wannan alamar, to kaka ji tsoron abin da zai faru, domin fa sayakfikahumullah. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga waɗannan kafiran, to haka kai ma zai isar.
Da ka ɓoye wa mutum ya ɓoye shi musulmi ne ko ya ɓoye musuluncinsa, ba ka da buƙatar wannan.
Babu wannan, yawwa, babu wannan a ciki.
Ga rinin ka na a fili.
Ga rinin ka ne a fili, kuma kaka ji tsoron wannan rinin in ka shiga, Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka lamuni.
Saboda haka wannan lamunin musulmi shi ya kamata ya riƙe. Shi yasa a cikin Suratu Ali Imran da aka ce inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To koyaushe hasbunallahu wa ni'mal wakil, domin abin nan fa sayakfikahumullah. To wannan hakika wani abu ne da a wannan zamani ya kamata a yi riko da su, saboda ya zamanto abin tsangwama, abin mutum kai bari dai dan ɓoye, bari dai ai ba lalle ba ne sai ka bayyana ko waye, ana ta ƙoƙarin ayi tawili. Kana da rinin Allah, fito da rinin Allah ka, ga sufarka, ga yanayinka, ga identity ɗinka. Wanda zai yi, wanda ba zai yi ba, in ya neme ka da shari, Ubangiji ya yi maka lamuni. Na'am, akramakallah.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum. Kaga na amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wannan zai fito mana fili cewar aƙidar da musulmi suke kai ita ce sahihiyar aƙida. Sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, sannan kuma sun yi imani da sauran annabawa da abin da suka zo da shi. Kawai inda dai musulmi suke bambanta da sauran, sun yi imani da waɗancan da duk abin da suka zo da shi, sannan kuma suna aiki da nasu. Watan musulmi ba zai saki bakinsa akan wani annabi daga cikin annabawan Allah ba. Musulmi ba zai saki bakinsa ba akan abin da wani annabi daga cikin annabawan da Allah ya turo da shi daga Allah ba. So kaga wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, can kusan ƙarshe da Allah ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Kaga wannan zai fito mana fili da maganar ɓoye ilimi, ɓoye sani, sani na addini. Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da wani mutum wani abu na gaskiya, sannan ya ɓoye saboda wata buƙatarsa. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. To wannan kenan. Saboda haka kaga duk lokacin da Allah ya ba mutum abin da zai sanar da mutane, ya kamata ya gaya musu. Shi sa aka ce wannan addinin da kuke gani amana ce. Allah idan ta a hannun mazowashi, kuma zaɓi ne daga cikin Allah. Mutane da yawa suna nan, in wayo ne watakila sun fi malamai wayo, idan shiga ce sun fi malamai shiga, idan koma menene na duniyan nan sun fi malamai. Amma sai Allah ya fifita malamai da ilimi, kuma ilimin sanin Allah. To ashe kenan abin da zai daɗa fito da darajar su, kuma darajar ta zamanto ta ɗore tun daga nan ta ɗore har zuwa lahira, ya zamanto suna bayyanar da abin da Allah ya sanar da su na ilimi. To amma a nan akwai wani abu da ya kamata mu fahimta. Kada mu ji an ce bayyanar da abin da mutum ya sani na ilimi shine alamar ingancin ilimin da kuma alamar cikar malantar mutum, ya ce kuma duk abin da ya sani zai sanar da mutane shi. Shi ilimin nan hawa-hawa ne. Akwai ilimin da kana buƙatar doguwar shimfiɗa kafin ka karantar da mutane shi. Akwai kuma ilimin da zaka iya cewa lokacin da zaka yi wa mutane bayanin wannan ilimin bai yi ba tukuna. Saboda haka kaga a nan sai mun saka hikima, sai mun saka yawwa a duba abubuwa, wanne ya kamata a gabatar, wanne ya kamata a jinkirtar. In ba a samu haka ba to za a iya samun matsala, kamar maganar da ake nisabta ta zuwa ga Ali bin Abi Talib na cewar ku gaya wa mutane abin da za su iya ganewa, domin in ba ku yi haka ba za a iya karyata Allah, za a iya karyata manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ganin za mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات.
إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.